Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Muryar Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
To, assalamu alaikum masu sauraro, da fatan ana kan shan hantsin yau Asabar 7 ga watan Oktoba lafiya. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. Jiya Juma'a, ƙasar Pakistan ta ce za ta tasa ƙeyar bakin haure, ciki har da 'yan ƙasar Afghanistan miliyan 1.700 a wani tsari na bi da bi kuma dalla-dalla. Tana mai kawar da duk wani dalili na fargabar kaman jama'a da kura barkatai. Ranar Talata, gwamnati ta umarci dukkanin 'yan ƙasashen waje da ke zama cikin Pakistan ba tare da izini ba da su koma ƙasashensu na asali zuwa ranar 1 ga watan Nuwamba, ko kuma a tasa ƙeyarsu, matakin da gwamnatin Afghanistan ƙarƙashin 'yan Taliban ta ayyana a matsayin rashin imani. Ƙungiyoyin rajin kare 'yancin ɗan adam na ƙasa da ƙasa ma sun yi kira ga hukumomin Pakistan da su janye wannan shawarar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Pakistan, Mumtaz Zahra Baloch, ta kare wannan mataki jiya Jama'a yayin da take mai da martani kan sukar. Gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta faɗi da daren Alhamis cewa sojojin Faransa 400 da ke garin Ullam na kudu maso yammacin ƙasar ne za su fara ficewa a ƙarƙashin tsarin wata yarjejeniya wadda ke daɗa kawo cikas ga tasirin Faransa a yankin Sahel mai fama da rigingimu. Tashin sojojin na Faransa daga Nijar ya kasance wata babbar buƙata ta sojojin da suka ƙwace mulki a watan Yuli, wanda ɗaya ne daga cikin jerin juye-juyen mulki na sojoji a yankin Sahel na yammacin Afirka, wanda ya yi matuƙar shafar fafatawar da yankin ya shafe gwamman shekaru yana yi da 'yan tawaye masu alaƙa da ƙungiyoyin Alƙa'ida da ISIS. Da farko dai sojojin na Faransa sun turje suka ƙi yadda da halarcin gwamnatin mulkin sojan. To amma a watan jiya shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yanke shawarar kawo ƙarshen hulɗar soji da Nijar da kuma janye dukkanin sojojin Faransa wajen 1,500 daga ƙasar. 'Yan majalisar dokokin ƙasar Rasha za su sake aunawa su ga ko shin ya kamata ƙasar ta janye daga yarjejeniyar gwaje-gwajen makaman nukiliya ta CTBT, wadda ta hana gwajin makaman nukiliya a matakin ƙasa da ƙasa, a cewar mai magana da yawun majalisar Vyacheslav Volodin jiya Juma'a. Bayanin na Volodin na zuwa ne bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi gargaɗi cewa ta yufa Rasha ta fice daga wannan yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa, tunda Amurka bata ma tabbatar da ta shigar ba. Wata Bakanadiya mai alaƙa da wasu masu da'awar jihadi na ƙungiyar ISIS, wadda aka taso ƙeyarta daga wani sansani a Siriya watanni 6 da suka gabata, ta gurfana gaban kotu inda aka tuhume ta da shiga ƙungiyar ta'addanci, a cewar 'yan sanda jiya Jama'a. An kama Amara Amjad ranar Alhamis a Milton, lardin Ontario da ke yammacin birnin Toronto, saboda zarginta da taka rawa a harkokin ƙungiyar reshen Iraki da Al-Mashriq, a cewar rundunar 'yan sandan Royal Canada. Matar mai shekaru 29 ta samu beli yayin takaitaccen zaman kotun, inda aka tsaida ranar 17 ga watan Nuwamba don zama na gaba.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau Za mu duba ƙalubalen tsaro da shiyar kudu maso gabashin Najeriya ke ci gaba da ƙara fuskanta. Toma Dalla. Ƙungiyar 'yan awaren Biafra da ke neman ɓallewa daga tarayyar Najeriya na ci gaba da matsa ƙaimi a yankunan kudu maso gabas, inda a baya bayan nan suka fi mai da hankali wurin kai hare-hare akan jami'an tsaro. To ko a halin yanzu me ake ciki? Wakilinmu Lamido Abubakar da ke wannan yanki ya turo mana da wannan ƙarin bayani.
Ƙungiyar nan ta IPOB sun ce sun ƙwace wata babbar mota mallakar rundunar sojan Najeriya a yankin Olu na jihar Imo, wanda kuma ke ɗauke da ɗimbin makamai. Ƙungiyar ta IPOB dai ta ce ta dakatar da amfani da plat lambar Najeriya a kowace mota a yankin na jihohi biyar na kabilar ta Ibo, kuma duk motar da ke ƙoƙarin shiga yankin ta gwamnati ko kamfani ko kuma masu zaman kansu su gaugauta amfani da lambar Biafra. Musa Simon Ifa shine mai magana da yawun ƙungiyar ta IPOB, ya ce.
I want everyone to understand that from tonight we have banned the use of Nigeria plate number, any federal government or state government plate number in entire Biafra territory.
Yana cewa ne a wannan dare muna son shaida muku cewa daga yanzu ƙungiyar nan ta IPOB ta haramta amfani da lambar motar Najeriya ko ta tarayyar ƙasar ko ta jiha a cikin wannan ƙasa ta Biafra. Kuma daga yanzu duk wata motar gwamnati, musamman ƙirar Hilux ta gwamnatin jiha ko ta tarayya da kuka gani, to ku kama ta, ta zama ta ƙasar Biafra. Haka kuma ina mai son shaida muku cewar mun samu gagarumin nasara, domin kuwa mun tarwatsa masu takura ma 'yan ƙungiyar ta IPOB, kuma mun haramta Najeriya a ƙasar ta Biafra da ma kiran sunanta. Wannan matakin dai ya samu nasara ne ƙarƙashin jagorancin sojojin Biafra, wato Liberation Army. Sannan kuma daga yanzu kada kowa ya koma amfani da sunan Najeriya. Hare-haren 'yan ƙungiyar ta IPOB ne bayanai na nuna cewa ya yi jallin hasarar ɗimbin rayuka, kama daga na jami'an tsaro da kuma sarakunan gargajiya da ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuma bayanai na nuna cewar ƙwace motar soji a jihar ta Imo ya ƙara jefa al'ummar cikin wani mawuyacin hali. Wani ganau kuma ɗan yankin na Olu da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce.
General purpose machine gun, PMG, all the 10 box, 10 and is box.
Yana cewa ne 'yan bindiga IPOB sun ƙwace wata babbar motar soji mai ɗauke da bindigogi kuma mai sarrafa su a hannun sojan Najeriya. Wannan kuma ba ƙaramin matsala ba ce, kuma za ta ƙara jefa al'ummomin yankin cikin tsaka mai wuya. 'Yan bindigar dai ta IPOB sun fito fili sun sanar da halin da ake ciki. Muna kira ga hukumomin ƙasar da su ɗauki matakan da suka kamata domin gudun fadawa cikin wani garari. Ko a baya-bayan nan dai sai da shugaban rundunar sojan Najeriya, Major General Taoreed Lagbaja, ya sanar da wani artabu da kuma soke dokan nan ta zaman gida na dole a yankin jihohi biyar na kudu maso gabashin ƙasar. To sai dai kuma duk umarnin da hukumomin ƙasar ke bayarwa na soke zaman gida na dole a kowace Litinin, al'ummar yankin na ci gaba da kasancewa a gida tare kuma da fargaba.
Bisa ga dukkan alamu dai, ƙungiyar ta IPOB na ƙara an gizanta ta hanyar ci gaba da ƙaƙaba wa al'ummar yankin dokokinta iri-iri.
Tasirin 'yan rajin IPOB na Biafra wanda Mazi Nnamdi Kanu da ke tsare hannun hukumomin Najeriya ke yi a yankin kudu maso gabashin Najeriya ya daɗa ƙazamta, inda a baya ake sa ran rundunar sojan Najeriya ta kawo ƙarshen zaman gida na dole da ke tursasawa jama'a a yankin na kudu maso gabashin ƙasar. Sai kwatsam aka ga wata sanarwa daga wani Musa Samuel Opa wanda ke aiko da bayanai na ƙungiyar ta IPOB kan cewar yanzu zaman gidan na dole ya zama na musamman, in ji sanarwar, duk da cewar gwamnoni da sarakunan yankin da ma jami'an tsaro na ci gaba da ɗaukar matakai na kawo ƙarshen zaman gidan na dole a yankin na kudu maso gabashin Najeriya. Kusan kuma wannan lamari ya durkusa tattalin arzikin yankin na kudu maso gabashin.
Gabashin ƙasar. Daga dukkan alamu dai bayanai na nuna cewa a fili 'yan ƙungiyar ta IPOB na da ƙarfin faɗa aji a yankin na kudu maso gabashin Najeriya. Dangane da haka ne ya sa na kewaya birnin Owerri na jihar Imo domin jin ta bakin 'yan jihar dangane da wannan lamarin.
My name is Success. Just that this lockdown have mastered Imo people. Just that. I just believe that with time, they will start coming out. But for now, people are just scared to come out because of this unknown government.
Wannan tana cewa ne, sunana Success, ta ce kamar yadda ka gani, wannan doka ta zaman gida na dole ya yi matuƙar razana ni a jihar ta Imo. To amma na yi amannar cewa nan gaba kaɗan za a fita. To amma a yanzu muna cikin fargaba domin gudun farmakin 'yan ƙungiyar IPOB. Ni dai ba zan iya zama gida ba, domin idan na zauna gida ba wanda zai ɗauki lalura ta. Nan gaba kaɗan za a fita. Shi kuwa wani ɗan jihar ya ce.
The issue of sit at home in the south is especially in a place like Imo State. The only places they used to have challenges are in
Yana cewa ne batun dokar zama gida na dole, musamman ma a jihar Imo, muna cikin fargaba. Muna son in tabbatar maka da cewa mutanen da suke ƙauyuka sun fi samun artabu na jami'an tsaro da kuma 'yan ƙungiyar IPOB, irin su Orlu da Uzomba da Mbaise, duka suna cikin tashin hankali. Za a ga babu kasuwanci, al'amura ba su tafiya yadda ya kamata, kuma mutane suna shakkun fita domin gudun gararin 'yan bindigar IPOB. Muna kira ga hukumomi da su ɗauki matakan da suka kamata. Sanata Hope Uzodinma shine gwamnan jihar Imo.
You can see people moving, going about their businesses on a Monday, see the traffic more on Monday and Tuesday, there's no difference. The so-called sit at home order is not.
Yana cewa ne mu a jihar Imo muna gudanar da harkokinmu ne yau da kullum, musamman Litinin da Talata. Babu zancen dokar nan ta zaman gida na dole, kuma sanarwar da wani ya bai mu bai shafe mu ba a jihar Imo. Abubuwa na tafiya kamar yadda aka saba, kuma ba ma goyon bayan wasu mutane. Sannan kuma muna sa ran 'yan siyasa ne ke haddasa tashe-tashen hankula da kuma rigingimu a jihar ta Imo, kuma muna sa ran suna ɗaukar nauyin 'yan bindiga domin biyan wasu bukatunsu. Muna son in tabbatar maka da cewa muna son Najeriya kuma muna son zaman lafiya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ba ma goyon bayan ɓallewa. Muna ci gaba da ɗaukar matakai domin ganin cewa kowa zai ci gaba da gudanar da harkokinsu ba tare da tashin hankali ba.
A taƙaice dai, rikicin na IPOB sannu a hankali sai ƙara ruruwa ke tamkar wutar daji.
Rikicin 'yan Biyafara na haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB wadda Mazi Nnamdi Kanu ke jagoranta ga alamu ya ƙara tsananta bisa zargin da ake na kai hare-hare kan jami'an tsaro na soji da 'yan sanda da civil defense da ke aikin tabbatar da tsaro a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya, inda bayanai suka tabbatar da cewar 'yan bindigar ta IPOB sun kashe soja akalla takwas, gami kuma da wasu jami'an tsaro na 'yan sanda da civil defense da har yanzu ba a kai ga tantance su ba. Bayanai dai sun nuna cewa an yi wa sojojin kwanton bauna ne a yayin da suke cikin wata babbar mota a yankin Imbano na jihar ta Imo, inda suka buɗe musu wuta kuma suka ƙone gawawwakinsu nan take tare da motar da suke ciki. Jiya ma dai gwamnan jihar ta Imo, Sanata Hope Uzodinma, ya da rakiyar jami'an tsaro na rundunonin tsaro a jihar ta Imo sun ziyarci inda lamarin ya faru.
Jesus Christ, the human no now, live and direct.
Rikice-rikicen dai na 'yan tada kayar baya a yankin na kudu maso gabashin Najeriya, musamman na 'yan ƙungiyar ta IPOB da ake zargi da tsananta a yanzu. Jama'ar jihar sun danganta batun da siyasa don ganin cewa zaɓen gwamnan jihar na daɗa karatowa a jihar ta Imo. Ga abin da wata 'yan jihar Amaka Daniel ke faɗi.
Personal opinion as well. There is no bloodshed that is worth it. You understand? When you talk
Tana cewa ne ban ji daɗin abin da ya faru ba na halaka ɗimbin jami'an tsaro a garin Imbano. Rayuka da dama sun salwanta ta hanyar harbin bindiga. Haka kuma waɗannan jami'an tsaro da aka kashe, a tuna 'ya'yan wasu ne, kuma me kayi don ka kashe wanda kuke yare ɗaya da ma wanda ba ku yare ɗaya? Ai wannan cin amanar ƙasa ne. Haka kuma wasu Da dama sun rasa rayukansu sakamakon ta'annatin 'yan bindigar IPOB. To amma dai ni bana goyon bayan kashe-kashe. Ina kira ga a koma teburin sulhu domin samun sauƙi. Mu dai mutanen Mbano muna cikin tashe-tashen hankula domin zub da jini ba kyau, muna cikin fargaba. Muna kira ga hukumomin ƙasar da su ɗauki matakan da suka kamata domin gudun abin da ka iya biyowa baya. Muhammad Barde shine kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar Imo, kuma na tuntuɓe shi kan halin da ake ciki.
Wato ka san yadda tun ma yadda shi gwamna ya saba faɗi cewa wannan abin fata wuce gaban batun Biafra ko batun IPOB. Kamar can baya wayan abubuwan ba sake faruwa ba sai da zaɓe ta yi kusa. A baya ma wayan da muka kama za ka ga su da guraye da abubuwa kala-kala a jiki. To a yanzu haka yadda nake muna da kai, muna da suspect guda biyu a hannu. Ɗaya mun kamo shi har da bindiga guda. To zuma nan da ma bincike, in Allah da kuma za mu ci ma nasara.
Sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wakilinmu Lamido Abubakar Sokoto, Solomon Abo shine wanda ya daidaita mana sauti, da kuma sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Hassan Maina Kaina da na shirya na gabatar ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Taimaka mana Allah zuljilali ka ba mu. Da gani na na wuce yaro, to kuma ni ban kai ba ga manyan sani na sani. Duniya mai ban mamaki saya kai da wurin wani kwamma wurinka, da gidan wani kwamma gidanka, da garin wasu kwamma garin ku kai bari da in wasa garin.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a kashi na biyu na cikin shirin Da Ɗan Gari, a inda za mu ci gaba da kawo muku tarihin garin Rigacikun. A shiri da ya gabata, kun ji yadda Alhaji Isaac Ibrahim Galadima Rigacikun ya bayyana wa abokan aiki Hafsat Shehu Rigacikun da kuma Musa Adamu Gulbala yadda garin Rigacikun ta fara samuwa da yadda ta fara haɓaka, har kuma irin yadda ta girma ta haɓakan, da yadda mazaunanta suka sami wuri, da kuma irin ƙabilun da suka fara zama a garin ta Rigacikun. Yau, Galadima zai ci gaba da kawo mana tarihin na garin Rigacikun ta yadda har Rigacikun ɗin ta zama Rigacikun ɗin a yanzu, wadda take ɗaya daga cikin garuruwa da ke jingine da garin Kaduna, wato a cikin ƙaramar hukumar Igabin da ke jihar Kaduna. Galadima ya fara bamu bayani ne ta yadda garin Rigacikun ta fara samun sarkinta na farko wanda ya jagoranci al'umman mazaunan garin na Rigacikun.
Daga nan zama ba zai yiwu ba sai da shugabanci na sarauta. Mai martaba Sarkin Zazzau na wannan lokacin ya aiko masu cewa su aika da wani daga cikinsu wanda zai jagoransu sarauta, Sarkin Filanin Rigacikun. To a lokacin nan su suna da kuɗi, suna da dukiya, suna da jama'a. Sai suka ga kawai su sarautar masu suna kyamanci, ga su kuma malamai ne masana littattafai sosai gwargwadon iko dukansu, Allah ba su sani gwargwado. Sai suka ƙi abin, suka kyamaci abin. To daga nan tun da za a zauna ba za a zauna ba shugabanci ba. Mai martaba Sarkin Zazzau na wannan lokacin yake to ba za a zauna ba shugabanci ba, tun da ba su aiko da wanda zai shugabance su ba, sai aka naɗo wani haɓe, shi aka cewa shi ne zai sarautar Fulani Rigacikun. To, daga nan halinsu aka aiko su je su tare shi bayan sallar la'asar zai shigo gari, zai su yi mishi mubaya'a. To, sun ce tafi sun tare shi kamar abin kirki. To, daga nan hankali tashi, duka lokacin a filatancin ne sosai, suka kwafi shi a kan doki, suka batsa-batsa da jama'a tawagar nashi, kowanne suka ranta a nakare.
Kenan ba su yarda da shi sarkin ba.
Kwata-kwata.
Kin gane? Ya koma, sai kafin da dawowansu a nan zaure sai aka naɗa, aka rubuta takarda, shi Ibrahim kenan da tawaga da 'yan uwanshi duka gaba ɗaya. Aka rubuta takarda, aka sa a gwangwala, lokacin a gwangwala ake sawa, sai a ɗaura na ɗaura, an ka tsaga gwangwala, sai a ɗaura na ɗaura na, aka ɗaure, sai aka yi mata godiya siddi wata mai jimma. Nan da nan sai gashi a Zaria, ya je kai jafi wajen sau uku, sannan fadawa dogari suka taho suka tare shi. Tunda yana riƙe da takarda, an san dama wannan al'ada ne irin namu na musulmi, wanda in ya zo an san dai magana ne kawo shi daga wasiƙa, saƙo ne daga wasu jama'a zuwa ga sarki. Aka karɓe shi ya sauka, je aka ba sarki takarda, ce to ai dama ya umarce su cewa su kawo wanda za a naɗa su wanda zai zama sarkin Filanin Rigacikun. To sannan aka ce sai su je su kawo wanda zai sarauta, wanda za su a naɗa shi. Shine aka tura Abdulrazaki, shine babban su, shine wanda ya haifi su Galadima Hari, su Azumi, su Alhaji Sambo, Alhaji Inuwa, wanda na faɗi miki kaɗan daga cikin wanda na san su kenan, wanda ainihin 'ya'yan shi ne shi ya haifa. To shi ne ya soma, aka soma naɗa shi sarki, sarkin Fulani daga cikin. Daga nan ya tsufa, lokacin da ya tsufa sai ya ce shi ba zai zauna a cikin yara ba. Kin gane? Sai ya tashi sai ya koma Dofana can wajen rigage a ruga. Tun daga nan, tun daga tsallaken dogo, lokacin da ya ba dogon, tun daga nan har Dofana duka rugagen Fulani Rigacikun ne. Shikenan ya ce ba zai zauna a nan ba, sai tashi sai ya koma can. To daga can ne Allah ya karɓi rayuwan shi, aka ɗauko shi a Shakwa, aka yi zana'idin shi a nan gidan shi, ga gidan shi nan. To shi aka dawo da shi nan gidan, aka yi zana'idin shi. Daga nan shi ne sai aka naɗa sarkin Fulani Ibrahim. Shi ne ya haifi sarki ya haifi Abdullahi, ya haifi Madaki Adamu. Kin gane ko? To lokacin duk dai ba a yi sarauta ma, ina gaya miki. Shi ya haifi Madaki, ya haifi Abdullahi. Abdullahi ne gaba da Madaki. To sannan shi ne sai aka naɗa shi ne sarki. Yana nan yana riƙe da sarauta, sai Allah ya kawo lokacin da za a shimfiɗa dogo, wannan dogo gashi na jirgi, hanyar jirgi. Sai aka yi sabon gari wannan hayi, lokacin da dauji ne wurin gaba ɗaya, dauji ne. To sai aka yi sabon gari. To a lokacin nan sai aka yi waɗannan gidaje na lokacin ana aikin dogo na jama'a sun samu. Sai aka yi anguwar lebura, shine sabon gari nan, aka yi sabon gari. To daga nan sai shi Ibrahim sai ya sauka daga cikin sarauta da sarkin Fulani, sai naɗa ɗan shi ya bashi, ana ce da shi Musa, ya ce je sabon gari ya zauna. Shi ne aka yi wannan gida na wannan gida, wannan gidan sarki gahi nan wanda yake a yanzu, ya zauna a nan. To shi yake duk wanda yake neman karatu na ilimi ya zo wajen shi, amma fannin wajen sarauta, duk mai wanda sarauta fannin sarauta ya kawo shi, ya je wajen ɗan shi a sarkin Fulani sabon gari a can a hayi. To kin ji asalin yanda aka ci gaba da zama kenan har zuwa yau halin da muke ciki.
Yanzu sarakuna nawa kenan aka yi a garin Rigacikun tarihi ya nuna?
Daga wannan lokacin? To akwai Sarki Abdulraziki, akwai Sarki Ibrahim, akwai Sarki Musa, akwai Sarki Abdullahi, akwai Sarki Jafaru, akwai Sarki Ibrahim ɗan Galadima, shi ma sarki ne, akwai Sarki Ibrahim, akwai Sarki Alhaji Garba, su ne a yanzu halin da muke ciki muna tare da su a yanzu. Amma wa'annan duk na faɗi miki rayuwar sa ƙare ba su a duniya. Ainihin tarihin ne dai na gaya miki. To akwai Sarki Alhaji Garba, akwai Sarki Rufa'i, Alhaji Garba, Akwai Sarki Rufa'i.
Yanzu sarkin da ke kujerar mulki shine na nawa ke?
Sarakuna biyu ne a yanzu. Da sarkin sabon gari da sarkin tsohon gari.
Kenan yanzu Rigacikun ɗin biyu ne kenan.
Eh, shine na gaya miki, ai akwai sabon gari can, shine Sarki Alhaji Garba. Akwai tsohon gari, shine Sarki Rufa'i.
Yanzu kenan an yi sarakuna tara kenan a garin Rigacikun.
Madalla, ainihin garin Rigacikun. Eh, daga wancan lokaci zuwa yanzu. Tun farkon kafa Rigacikun har zuwa yau da muke ciki a yanzu.
Wani sarki ne ya fi daɗewa a kujerar mulki?
To gaskiya kin ga dai wa'annan Sarki Jafaru ba ya rasu bane. Ya bar ya sauka ne saboda manyanta, ya bar ma Sarki Alhaji Garba ɗan shi da ya haifa. Shi kuma Sarki Ibrahim shi ma ba ya rasu bane, sai ya bar ma shi ma ɗan shi Musa. Daga nan da Madaki Adamu da Galadima Hari da ɗan Galadima Ibrahim, su ne wanda muke zaune.
An taɓa yin yaƙi a garin Rigacikun?
To alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ba a taɓa yin yaƙi ba, amma an yi wani tajin-tajin a wani lokaci. Amma wanda yake bai kai ya kawo da har zai tare jama'a ba. An yi wannan rigingimu, amma abin da ya shafi rigingimun da aka yi a Kaduna ne. Shi ne ta shafi har nan. Kin gane ko? A wannan farko farkon, amma tun daga lokacin nan hakikanin gaskiyar magana, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya har yau da muke ciki. Sai dai abin da ba a rasa ba, amma dai a ce gashi an fito na fito da makamai aka ana yi, Allah ya sauke wannan abin.
Wace sana'a mutanen Rigacikun suka gada tun zamanin kakanni da iyaye, misali kira, sassaƙa, fawa, jima da dai sauransu?
To alhamdulillahi, Rigacikun muna da mahauta, su ne asalin mahauta gidan Alhaji Ulu. Akwai Kankaɗi. Kankaɗi gidan shi babban gida ne, gari guda ne, gida da jama'a da duk galibi sun tashi sun koma kawo ne. Shi ne nake son faɗi miki asalin mahautar Rigacikun. Tabbas daga su zuwa 'ya'yansu zuwa jikoki.
Shi ne dai sana'ar da aka gada tun iyaye da kakanni.
Fawa da kiwo Fulani kenan da noma. Kin gane ai akwai ɗaya daga ciki wanda na gaya miki shi cikin tawagan wannan gida, shi ana ce mashi ma sarkin noma ne, sarkin noma Kwasau. Dan na faɗi, amma ainihin sunan sarkin noma Shehu, sunan Shehu ne na littafi. Amma sarkin noma Kwaso ake kiran shi, wanda yake mutane ya fi fice in kika faɗa ka da yawa sun san shi a haka ne.
Masu karin magana dai na cewa suna zanen dutse. Shin ko ta yaya wannan gari ya samo asalin sunansa Rigacikun?
Alhamdulillah, yanda aka natsa ma wannan gari Rigacikun, suna zaune a can tsallake nan hayin wannan rafi da suka yi rigage. Ana yin wani abu ana ce da shi cikui, cikui. Wa'in da yawa sun san shi, wani abinci ne wanda ake toyawa na game da dabbobi ake nono. To Fulani sun san yadda suke saffara shi, suka juya shi yake zama cikui. To sai a ce za mu je cikui, za Rigacikun, sau cikui cikui ɗin shine ainihin Rigacikun, sunan Rigacikun kenan. Sannan ya ka samu ainihin suna ne na Fulani.
Godiya ta musamman ga Galadiman garin Rigacikun Alhaji Isaac Ibrahim Galadima da kuma abokan aiki wai da suka yi hidiman ɗauko mana hiran, wato Musa Adamu Gulbala da Hafsat Shehu Rigacikun, wadda suka wakilci gidan rediyo Nagarta domin yin wannan hira. Wannan shiri, game da kuka sani, shiri ne da ke zuwa maku da haɗin gwiwa da gidan rediyo Nagarta muryar haɗa kan jama'a da ke Kaduna, Najeriya, da kuma sashin Hausa na gidan rediyon muryar Amurka da ke Washington DC. A madadin dukkaninsu, Nasiru Yakubu Binne da ke mana fatan alkhairi, a kasance lafiya.
Kai da wurin wani kwamma wurinka, da gidan wani kwamma gidanka, da garin wasu kwamma garin ku kai bari da in wasa garin mu.
Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da haɗa shiri da ba da umarni, Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma kwana lafiya da alheri.